Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma badu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yana daga cikin shirya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da ake so don a samar da mutum nagari a watan Ramadana ko bayan watan Ramadan shine kulawa da Annabi sallallahu alaihi wa sallam da shari'ar musulunci yake da shi na musamman ga ƙananan yara. Daga cikin abin da ake so a watan Ramadana a ribaci watan da shi shine koya ma yara azumi sannu a hankali, ma'ana ba tare da matsa musu yadda zai cutar da su ba, ba kuma tare da barinsu ba tare da suna tunanin jin cewa akwai wannan ibadan da za ta zo ta wajabta a kansu ba. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman mata a cikinsu, sun ba da labarin cewa sun kasance suna azumtan azumi tun kafin watan Ramadana, ma'ana a baya suna azumtan azumin Ashura a matsayin wajibi har sai da aka farlanta Ramadana, sannan watan Ramadana ya koma wajibi, wancan kuma ta koma ta nafila. Suke cewa mukan koya ma yaranmu yadda za su rinƙa yin azumi, kuma yadda muke koya musu ɗin shine mukan samar musu da abun wasa ne, mukan samar musu 'yar tsana wanda wasu suka santa da 'yar bebi irin ta auduga ɗin nan, sai su rinƙa wasa da shi ta ɗauke musu hankali ba tare da sun dawo batun maganar neman abinci ba. Da haka da haka har su mallaki hankalin kansu su iya yin azumi ɗin kuma su samu ladansa. Wannan shari'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin abin da ake so mutum ya kiyaye kuma ya rinka amfana da shi a watan Ramadana ko a wajen watan Ramadana shine kiyaye ambaton Allah da ake yi a bayan kowace sallan farilla. Wannan shine ake ce ma du'a wa ibadatin. Akwai addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana cewa idan mutum ya idar da sallah ana so ya ce subhanallah 33, alhamdulillah 33, sannan kuma Allahu akbar 33. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda a bayan sallah ya faɗi waɗannan a ambato guda uku da muka yi, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, in ka ƙirga zai baka 100 ba ɗaya, wato 99 kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya cike na 100 ɗin da faɗin la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, to an gafarta masa zunubansa ko da sun kai wato adadin yawan kumfan teku ne. Saboda haka nan wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya kiyaye. Kar ka shiga cikin masu yin gaggawa da an idar da sallah, wasu ma za ka tarar sauri ne ba wurin zuwa. Ana idar da sallah ka ga mutum ya yi maza maza ya tashi ya bar wurin sallarsa, inda za ka bi shi kuma kai la'akari sai ka ga ba ya je wani wuri ne da wani abu zai amfane shi ba. Ko da wani wuri da za ka je wanda na amfani, idan ba amfani ne na dole ba ko wani abu da zai cutar da kai in baka yi shi ba, ba za ka taɓa samun wurin da ya fi wurin Allah Maɗaukakin Sarki daraja da matsayi da samun albarka ba. Hatta kasuwar da kake nema, idan rumfan kasuwa ne ta hana ka tsayawa kai irin wannan zikiri, za ka waye gari ka ga cewa inda ka natsu ka yi, to sai ka ga wanda ya ƙi yin zikirin ya yi gaggawan buɗe shago, sai Allah ya kawo maka albarkan kasuwa fiye da nashi ma wanda kake gani. Don haka ‘yan uwa musulmi, daga cikin abubuwan da ake so mutum ya kiyaye a watan Ramadana da ma bayan shuɗewar watan Ramadana shine sallan tarawihi, ko ka iya cewa sallan dare idan ba a Ramadana ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce yake cewa sallah mafi falala idan ka cire sallan farilla ita ce sallan dare. Babu sallan da ɗan adam zai yi a doron ƙasa ya zamto cewa ya sama matsayi da daraja a wurin Allah Maɗaukakin Sarki in ka cire sallah na wajibai guda biyar da muke tsakanin dare da yini, kamar mutum ya tashi ya sallah a cikin dare. Mun san amfanin sallan dare, mun san matsayinta da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bata kulawa ƙwarai da gaske. Daga cikin abin da ake so mutum ya tsare a cikin watan Ramadana shine gaggauta buɗe baki. Ana so da an kira sallah mutum ya gaggauta buɗe baki. Wanda suke Ahlus sunna wal jama'a, mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam na gaske, suna riko da wannan. Ba a so mutum ya jinkiri, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutane ba za su taɓa gushewa cikin alkhairi ba matukan suna gaggauta buɗe baki. Dan haka da uwa musulmi, wannan shine da abin da za mu iya samu a wannan zama. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya a lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.